To gashi kuna fitowa wannan atisaye, me yake baka?
Eh, yana bani sha'awa, kuma sannan yana ƙara lafiyar jiki saboda ana samun training sosai.
Kenan kana nufin yana ƙara ma ƙwarin gwiwa ga wasan ne?
Sosai ma, saboda ni yanzu -2 ne, ina so in kai in zama -1, daga nan sai zero.
A ka kai kamar wani lokaci kana wannan training ɗin?
Gaskiya tun 2015 nake wannan training har zuwa yanzu.
To ina maganar wasa, kana fita wani wuri?
Eh, na je Bauchi.
A kenan akwai wa kai amfani da abin da kake koyo a nan?
Eh, na yi amfani sosai kuma na ga fa'idar ita.
Na'am, kamar su ake koyar da ku a nan? Ko kula da ku?
Waɗanda ke kula da mu, kaftin na Katsina Polo ke kula da kowane member.
Na'am. Na'am. Amma misali kamar in kuka fito fagen daga, wato wurin atisayen nan, akwai masu ɗan tsawata haka ko kuma nuna kayi kaza ko za ka yi kaza?
Eh, akwai, kamar ɗan gidanku idan ka za ka buga ƙwallo ya ga za ya fara zai ce kar ka taɓa, kar ka taɓa, ka wuce, idan da ka taɓa za a hura maka ƙafa.
Kuma ana bin wannan dokai?
Ana bi sosai gaske.
Sai ka wuce kawai?
Eh.
Ba ka tsaya kai komi?
A ba a tsaya a Ba gardama.
Ba gardama? To gashi wasa ne na halitta guda biyu. Ma'ana ɗan adam da dabba.
Eh.
Ya kake wajen maganar sarrafa doki?
Eh, wajen sarrafa dai waɗanda suka dai kyau wanda mutum zai ƙara samun handicap. Ana samun masu tsada kamar na 2 million, 1.7, 1.5.
Wato kenan kana so ka ce mana dawakin ma suna daga cikin abubuwan da suke sa ƙara mutum matsayi?
Sosai ma mana. Ka ga 'yan arewa ai ba su. Dole sai Sudan masu kyau. Yauwa. Nan ne za su yi mutum ya samu promotion.
To yanzu kai wane iri ne kake amfani da shi?
Ina amfani da Sudanese guda biyu.
Kuma ƙila duk ɗawainiyar su kai ne?
Eh, ni ne.
To kenan yanzu akwai wata ƴar shawara haka misali wadda zaka ba ko da shi kan shi club ɗin ne?
Eh, shawara a ƙara mai da hankali, kuma tunda ci gaba ake so, kowa in Allah ya buɗa mai ya ƙara siyan dawaki masu kyau saboda mutum ya ƙara samun ci gaba.
Za mu ci gaba da addu'a bisa ga zaman lafiya na ƙasar nan da lafiyar jikinmu da lafiyar zaman lafiyar maƙwabtanmu.